Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato BMY TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah wannan tasha tamu za ta gabatar muku da wani sabon littafi ne mai suna Wayyo Rayuwa, wanda Rahama Ramalan ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Wayyo Rayuwa ya ƙunsa. Bismillahirrahmanirrahim. Badariya! Badariya! Na'am yafin daga ne. Ta kalle ta sheƙeƙe kana ta ce, "Ki ɗauki babban ƙwarya ki maza ki je ki tatso min nono. Aƙalla ya kai rabin shi kuma kar ki daɗe." Badariya ta yi nare-nare da fuska kana ta ce, "Ki yi haƙuri yafin da Jummai, yafin da Zulai ta aike ni kasuwa ne yanzu, amma in na dawo zan ɗebo miki." Yafin da Jummai ta ja tsaki kana ta ce, "Ke ni kike kallo kina gaya ma waɗannan maganar? To baki isa ba, da ni da ita wa ya fi muhimmanci da har kike gaya min haka?" Yafin da Zulai ce ta fito ta tsaya ita ma kerere kana ta kalli yafin da Jummai ta ce, "Me na ji kina faɗi? In to ai in kin manta ne sai in tuna maki matsayin mu ɗaya da ke a wurinta. Ba wani mai muhimmanci a ciki, ganinta kika yi ganinta na yi. Dukkanmu kuma ba wanda ya haife ta." Yafin da Jummai ma zuciya ya zo mata wuya ta fara jijjiga jiki. Tana tsima ta kare ma yafin da Zulai kallo sannan ta ce, "Au yau kuma ta nan kika ɓullo? To ai ni baffanta nake aure ba wai yayan baffanta ba. Kin koga ai ni ce mai iko." Cikin zafin nama yafin da Zulai ta wanka ma yafin da Jummai mari tana hura hanci ta ce, "Ni in sa ki a hanya, ni ce za ki kawo ma rashin mutunci, ke har kin waye ko? To bari ki ji, har yanzu ina nan a malamanki, dan da sauranki baki san komai na duniya ba." Yafin da Azumi da yafin da Salmai da ke gefe suna kallon abin da ke faruwa suka tafa kana suka sheƙe da dariya. Kamar haɗin baki suka ce, "Amma abin da kunya an yi da mutum ya ji, kuma yau ta ƙwale muku kenan." Yafin da Jummai da zafin mari ya hana ta kataɓus, uftai ta ɗauki taɓaryar da ke kusa da ita. Ta yi kan Badariya tana faɗin, "Ni ke yi wa dariya, in uwarki ce za ki yi mata haka?" Badariya ta share hawayen fuskarta ta ɗaga hannu da sauri ta kare fuskarta tana mai ba ta haƙuri. Sai dai ta sadakar ta ji saukar taɓaryar nan a bayanta. Amma haka bai faru ba sakamakon riƙe taɓaryar da baffanta ya yi. Kana ya ɗago ta daga tsugunnan da take bai ce ma kowa komai ba. Ya yi ɗakin shi da ita. Shiru ya biyo baya na wani lokaci sannan ya gyaran murya ya ce, "Badariya, na san kina haƙuri a gidan nan. Amma ki ƙara haƙuri, wata rana sai labari. Haƙiƙa idan na kalle ki ina matuƙar tausaya miki. Kuma ina shiga damuwa mara adadi sakamakon kamar da kike yi da mahaifiyarki. Mahaifiyarki Halima mace ce mai tsananin haƙuri da kawaici. Ba ta da riƙo, haka ba ta da girman kai. Wannan dalilin ya sa na so ta fiye da sauran matana, na nuna mata ƙauna fiye da su. Sakamakon haka ya ja mata baƙin jini wurin mahaifiyata da sauran kishiyoyinta. A kullum burinta ta ga ta kyautata ma 'ya'yana da mahaifiyana. Sai dai kash ba ta gwaninta, amma hakan bai sa sun so ta ba. Fuskanki ba inda ya bar na mahaifiyarki, don haka nake maki addu'a Allah ya baki hali irin nata. Ungo wannan zuma ce na siyo miki, na san kina so, Allah yi miki albarka." A hankali Badariya ta buɗe baki ta ce, "Amin baffa, na gode, Allah ya ƙara girma. Allah rufe asiri." Kwanciya ya akan gado ya rufe ido kamar mai barci, ba abin da yake yi sai tunanin halin da Badariya ke ciki. Kai tsaye ɗakin Yadikko ta nufa a hankali ta yi sallama sannan ta nemi wuri ta maƙure tana satar kallon Yadikko, wacce ko kallo Badariya bata ishe ta ba. Da sauri ita ma Badariya ta yi ƙasa da kanta ta shiga wasa da yatsun hannunta. Yadikko ta ja tsaki ta ce, "Ina mamakin wannan hali naki, ba inda kika bar uwarki.
Daga siffa har hali, kai lalle akwai aiki a gabanmu. Yanzu har ta kai ki haɗa ubanki da matan shi, sannan kin shige shiru sai famar faɗi mashi ƙarya kike yi. Ta yi kwafa, amma zai zo ya same ni, ai in uwarki ta gama da shi tun kafin ta mutu, to ai mu bata gama da mu ba. Dama ne tun da ya auro uwarki na kalle ta fuska kamar ta sadaka yalla, na san za a rina. Gashi kowa za ki tashi ki wanke min waɗancan kayan ko ko za ki zauna ne kina kare min kallo. Da wani idanuwa a tsaitsaye kamar na mayu. Shegiya wacce ta yi gadon uwarta kawai. Cikin shashshekan kuka Badariya ke magana wanda bata san sanda ta fara shi ba. Ki yi haƙuri Yaduko, mahaifiyata ta rasu, addu'a take buƙata ba maganganun cin mutunci ba. Haba Yaduko, ko laifi na yi miki bai kamata ki dinga ambato min mahaifiya ba, ko da tana raye, balle ba ta raye. Kuma ita ce ta yi miki laifi. Badariya ta tsaya tana shashshekar kuka sannan ta ci gaba da magana. Yaduko don Allah idan ita ce ta yi miki laifi, ki taimake ni ki yafe mata kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamiɗo fito yau ka zaɓa ko ni ko ‘yarka. A ce har ka haifi ‘yar da za ta zage ni, o ni Yaduko na ga ta kaina. Haka haihuwa take dama? Da ban haife ka ba, da ban ga haka ba. In ji Yaduko. Da gudu baffan su Badariya ya faɗo ɗakin Yaduko har yana tuntuɓe. Bai ko lura ba. Yana faɗin mai ya faru Yaduko? Yaduko ta fashe da kukan ƙarya ta ce, "I mana ka faɗi haka. Tunda ka nuna baka da wasu ‘ya'ya sai wannan mai halin uwarta. To wallahi zan tattara kayana in koma can gida tunda har ni ce zan yi ma ‘yarka faɗa ta zage ni. Kuma ka kasa ɗaukar mataki." Kirif ya zube a ƙasa. Wayyo Yaduko, don Allah ki yi haƙuri, ban haifi ‘yar da za ta ɓata miki ba. Yaduko ta ce na yaushe kuma, ni tafiya zan yi. Ta yi wuf ta miƙe tana ɗibar kayanta. Da sauri baffan Badariya ya rufe ta da duka ta ko'ina yana faɗin sanda nake miki kenan Badariya. Ki zagi mahaifiyata, kuka yake yi yana dukar ta ta ko'ina. Tamkar mai shirin aikawa da ita barzahu. Sai da ta yi lilis sannan ya ƙara zubewa gaban Yaduko yana faɗin, ki yi haƙuri Yaduko na tuba, don Allah kada ki tafi.
Yaduko ta saki ranta kaɗan sannan ta ce, "Na haƙura, amma duk ranar da ta ƙara aikata min kwatankwacin haka ba zan zauna ba, don wata rana sai ta dake ni. To na gode Yaduko." Ya miƙe a wurance ya yi ɓarayin shi. Maƙil ya tadda matan shi da 'ya'yan shi a waje masu dariya na yi, masu ƙananan maganganu na yi. Bai saurari kowa ba ya wuce sashinsa. Uwar gidan shi Yafin da Azumi ta ce, "Ai kaɗan ma kenan. Sai gaba ba dai ka mai da 'yar lele ba ka nuna mata tamkar baka da wasu 'ya'ya sai dai ita. Mu je zuwa sai gaba ma." Maganar da kunnen shi ya tsinkaya kenan na ƙarshe, da sauri suka ɗunguma suka shige ɗakin Yaduko. Dukansu suka yi kan Badariya mai zungure tana yi wasu har da mari, sai kuma waɗanda in sun kalle ta suke tuntsirewa da dariya. Haka suka sa ta a gaba suna ta yi, in banda aikin kuka da Badariya ke yi ba ta iya hassala komai. Ba su tafi ba sai da aka yi kiran azahar suka fita. Yaduko ta kalle ta, kana ta sheƙe da dariya ta ce, "Kin ga bambanci na da ke ko? To gobe ma idan ina magana ki kuma mayar min sai ki tantance fari da baƙi. Ko da ko a duhu ne. Tashi ki ban wuri, kin wani kwanta kina famar min wani nishe-nishe a tsakar wuri." Da sauri Badariya ta yunƙura, sai dai kash haka ta koma ta yi ragof sakamakon tsamin da jikinta ya yi. Shar hawaye suka zubo mata, ta sa bayan hannunta ta share. Cikin ɗaga murya Yaduko ta ce, "Ko sallar ma ba za ki yi ba ne?" Da dabara Badariya ta samu ta miƙe ta tafi alwala. Bayanta ta ji an dafa, da sauri ta ɗago kanta don ganin waye ya dafa ta. Ganin mahaifinta ne ya sa ta rushe da kuka, a hankali ya zauna kusa da ita yana lallashinta. Ki yi haƙuri Badariya, mahaifiyata ce ba ni da yadda zan yi da ita, dole in yi mata biyayya. Ki yafe min, haƙiƙa ban riƙe amanar da mahaifiyarki ta bani ba kafin ta rasu. Shi ma kukan yake tamkar ƙaramin yaro, da sauri Badariya ta shiga share masa hawayen shi. Tana girgiza kai alamar ya yi shiru, da ƙyar ta yi ta maza ta ce, "Baffa ka daina kuka don Allah, kar wani ciwon ya same ka." Baffa ya miƙe a hankali ya ce, "'Yata na gode. Insha Allahu ba za ki taɓe ba, mu shiga gida."
Badariya, me kike yi har yanzu baki shirya ba, ke fa ake jira? Baffa, wallahi wankin yafin da Jummai na tsaya yi shi yasa, amma na gama, yanzu kayan makaranta kawai zan sa. Baffa ya girgiza kai cike da tausayi sannan ya ciro ₦100 ya miƙa ma Badariya ya ce, "To yi maza maza ki shirya sai ki hau abin hawa don motar makarantar ku tuni ta tafi. Sun ce za ki sa sauran yaran su makara in suka tsaya jiran ki." Ta sa hannu ta amsa kana ta ce, "Baffa, na gode." Cikin hanzari ta shirya ta nufi makaranta. Ƙarfe 2 na rana suke dawowa daga makaranta, kana ta ɗauki tallar nonon Yaduko. Baffanta baya so, amma kasancewar mahaifiyarsa ce ya sa ya haƙura. Yau kan ba kasuwa, don ko rabin ƙwarya ba ta sayar ba, haka ta nufi gida. Gabanta na dukan uku don tunanin abin da Yaduko za ta yi mata. Addu'a a bakinta har ta rasa wani iri take yi na neman sauƙi. Da sallama ta shiga kana ta aje sauran nonon a gefe ta ce, "Yaduko, na dawo. Sai dai yau ban yi ciniki sosai ba, sha'anin kasuwa. Ga kuɗin," ta miƙa mata ₦150. Yaduko ta kalli kuɗin sheƙeƙe, zuciyarta na saƙa mata abubuwa. Ta ce, "Ke don Allah ya isa haka, duk abin da kike yi a kasuwa yana dawowa kunnena. Har ni za ki zo wai ni za ki kawo wa bariki, bari Lamiɗon ya dawo, tun wuri gwara a yi miki aure kowa ya huta." Badariya ta zaro ido ta ce, "Wayyo Yaduko, don Allah ki yi haƙuri. Shi kenan ni ba zan yi karatun boko ba, wallahi ba na yin komai a kasuwa." Yaduko ta ƙara harzuƙa ta ce, "Au, yau kuma ni nake miki ƙarya, taɓɗi abin gaba yake yi. Lalle kan Lamiɗo, Lamiɗo," ta shiga surfa kira. Na'am, gani Yaduko, ya kai duban shi ga Badariya. Bai gama zama ba ya ce, "A'a Badariya, ya duk 'yan uwanki sun tafi makarantar allo ke kina gida, kina wasa da karatun addini ko Badariya?" Ta yi narai-narai da ido. Yaduko ta ja tsaki ta ce, "Ita ma wasa take da karatu ai da sauƙi. Da a ce maka kuma tana wasa da maza fa." Ragwab ya zauna ya dafa kai sakamakon sarawar da kan shi yayi. Kana ya ɗago idanuwan shi da suka yi jawur ya ce, "Don Allah Yaduko, ki daina wannan maganar, kada wani ya ji, jini na ya yi zina. Allah ya hana. Yaduko, wallahi ban taɓa zina da 'yar wani ba, ko matar wani, don haka ba za a yi da nawa ba. Yaduko, ki gafarce ni, Allah ya yi mana rufin asiri daidai gwargwado. Na gaya miki ta daina kai nonon nan kasuwa, Yaduko kin ƙi, gashi har an fara zuwa tsegumi. Kuma kai ya isa," ta daka mishi tsawa. "Kai mai 'ya, ni kake ƙaryatawa ko? To ga 'yarka nan ta daina kai nono kasuwa, kada gaba ma ka ce ni na lalata ta." Ya zube a ƙasa gwiwa bibbiyu ya ce, "Yaduko, don Allah ki yi haƙuri, ba nufi na kenan ba. Da ni da abin da na mallaka duk ƙarƙashin ikonki muke, ki gafarce ni in na ɓata miki." A hankali ya miƙe ya bar ɗakin, hankalin shi baya a jikin shi, har lokacin da ya fita Badariya ita ma aikin kuka take yi. A zuciyarta tunani take yi wani irin zaman ƙunci mahaifiyarta ta yi ko kuma wani irin laifi ta yi ma Yaduko haka. Dan ganin ita kaɗai Yaduko ke wa haka, don sauran har wasan jika da kaka take yi da su. Wayyo rayuwa. Wannan wata irin rayuwa ce nake ciki tun ban mallaki hankalin kaina ba, yau na fara zama mutum amma ba a daina azabtar da ni ba. Wai anya Yaduko ita ta haifi baffana kuwa? Wata zuciyar ta ce, ita ce mana, gashi nan ma a bayyane, ta nisa can wata zuciyar ta ƙara tunatar da ita. Ko da ita ce, ba ita Baffa ya haifa ba, to waye? Ƙyam tambayar ya tsaya mata a ranta, domin in har Baffa ne ya haife ta ba tsinto ta aka yi ba, kuma ita ba shegiya ba ce, to ina dangin uwarta suke? Kenan hasashenta ya zama gaskiya, kasancewar ba ta da tilan da zai gaya mata waɗannan amsoshin, ya sa ta ƙara rushewa da kukan tausayi. Ke ya ishe ki, ki fita ki bani wuri, ba za ki zo ki tasa ni kina min kuka ba. Ban buge ki ba, ke ga laifin da kika yi an ƙi maki hukunci. Ni Lamiɗo ya kalli tsabagen idona ya ƙaryata ni. Ba komi, za ki fice ki bani wuri. Sumsum ta fice. Baffa yana buƙatar hutu shi yasa ko da ya bar ɗakin Yaduko kai tsaye ɗakin shi ya nufa. Ya mai da ƙofa ya rufe. Gefen gado ya samu ya zauna, tsananin tunani ne na tashin hankali ya addabi ƙwaƙwalwar shi. Da tunanin, amma ya gaza gano wani irin ƙiyayya da Yaduko ke ma Badariya.
Ya lumshe ido tamkar mai jin barci, kana ya cije leɓen shi na ƙasa don ganin damuwar shi ta ragu. Amma ina, sai ma zafi da ya addabe shi. Ya ɗaga hannu sama ya ce, "Allah kai ne masanin abin da ke ɓoye. Allah ka yi min magani don tsarkin mulkinka." Gidan babba ne dai haka, duk ranar Lahadi al'adar su ne da yamma su zauna suna hira. Yafin da Salmai ce ta fara magana cikin halin ko in kula ta ce, "Wai jiya ko kuna da labarin abin da ya faru?" Dukkan su hankulansu ya dawo kanta, kana kamar sun haɗa baki suka ce, "Na me fa?" Mhm, ta nisa sannan ta ce, "Maganar mai wasa da maza mana." He, a giriri ki ce man ‘yar so mana don in fi ganewa. In ji Yafin da Jummai. Kana ta ci gaba, "To ke baki ma san abin da ya fi firgita ni ba. Irin yadda ya shafa ma idon shi toka ya ƙi yarda da maganar Yaduko." Yafin da Azumi dai bata ce kanzil ba, tana dai sauraron su. Khalida ce ta yi tsagal ta ce, "Ai Baffa ya yi nisa baya jin kira wurin bambanta mu da Badariya. Sai ka ce mu ba 'ya'yansa ba. Da mu ne aka ce mun yi wasa da maza da yanzu ya yarda." Ta ƙara yamutsa fuska sannan ta ci gaba. "Ni ba ma abin da yake bani haushi, kyau mun fita nesa ba kusa ba. Wata baƙa da ita, amma ban san ko asiri suka yi mashi ba shi yasa." Shema'u ta murguɗa baki ta ce, "Naki wasa ne. Ke ni kwanaki Baffa da na je ya bani kuɗin biro nawa ya ƙare sai cewa in je wajenta in amsa. Kin san da na je fakiti guda na gani a hannunta komai sai ya rinƙa nuna tafi mu." Bushira ta taɓe, "Ke dan Allah ku yi shiru naku duk da sauƙi. Kun manta kwanaki wai ta yi na ɗaya ya siya mata wannan doguwar rigar da ake yayi Blackberry da na je na same shi sai ce man yayi in mun yi ƙoƙari mu ma zai sai mana. Ai Baffa shi kawai mu baya son mu ne. Na lura," ta ƙara maganar tana kallon Yafin da Azumi. Yafin da Azumi sai da ta gama dama furarta tsaf sannan ta kalle su ta ɗan suke fuska ta ce, "Yanzu kun zauna kenan kuna ta zagin tsohonku, ku zaga iyayenku, su zaga abin da kuka lissafa duk mai yasa baki yi ba. Ke ma ya yi maki. Wai abin ai bai da laifi ko? Ke dan uwarki Halima ki tashi ki daka min furar nan.
Yanzu ko ni sa'ar ki ce da zan dinga magana kina ji? Ko ƴan uwarki Halima ce ta ce ki yi mata haka zaki iye? Tas ta ji an ɗauke ta da mari. Bata huta ba ta kuma jin wata tas ɗin. Sai da ya falla mata mari huɗu a jere kana ya kalle ta. Da kakkausar murya ya ce, "Ba dai uwarta ba, ba don ta fi ƙarfin ki shashasha mara hankali. Ki dinga ambaton sunan mutum a ƙasa kina zagi ba tare da ya yi miki laifin tsaye ba ko na zaune. Ke ko laifin nan ta yi miki kya yafe mata tunda ba ta a doron duniyar. To bari in faɗi maki, ki shiga hankalinki tun muna shaida juna, kafin ki ja ma kanki hukunci mai tsanani." Yafin da Zulai ce ta amsa. Yanzu kenan bata isa ta sa ta aiki ba da zaka zo har ka sa hannu ka bige ta akan wannan. Tastaji bata ida ƙarasawa ba sannan ya nuna ta da yatsa yana huci ya ce, "Ke Zulai saurara, waye kira ki? Duk ina sane da irin abubuwan da kike yi ba tsoron ki nake ji ba. Darajar Hamma Surajo kawai kike ci, amma yau kin kai ni bango. Dole zan gyara miki zama." Muciya Yafin da Jummai ta ɗauko ta shiga jibgar Badariya, wanda ihunta ne ya jawo hankalin Baffa ya ƙarasa da sauri yana faɗin, "Ki je tun da kashe ta kike son ki, ki bar min gidana. Na sake ki saki ɗaya." Ɗab Yafin da Jummai ta ɗauke wuta kanta ya shiga sarawa. Ta rasa mai ke mata daɗi a duniya. Ta dafa ƙirji ta ce, "Ni ka saka? Ni ka saka? Ba komai, amma wallahi sai na ɗauki fansa mafi muni a kanka, saboda wannan karyar da ka wulaƙanta ni a kanta." Yafin da Zulai ma ta ƙara shugabansa tamkar wanda za su yi damba ta ce, "Lami da ina tausaya maka, kana ƙanin mijina ka sa hannu ka mare ni. To kada ka ɗauka ka ci bulus, wallahi, wallahi ka ji rantsuwar musulmai ko? To ka rubuta ka aje, wallahi sai na ɗauki fansa mafi muni a kanka da karyar ‘yarka. Na kuma faɗa karya, in ba karya ba waye ke wasa da maza? Don haka sai na ɗanɗana maka baƙin ciki mafi muni a rayuwarka ta duniya. Don ni duk wanda ya ci tuwo da ni to miya ya sha. Ka manta wace ce ni a yayin zama da muka yi da Halima. Amma mu zuba." Ta yi ɗakinta. Da sauri tana huci. Duk yaran gidan da sauran matan kowa ya fito.
To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.